Nake ku cece ni kuma taimako. Akwai wani kaya da na saya, malam, so nake kaɗan tashi ka kai mun dako. Ina so in koma gida ƙasar Indiya, amma na rasa mai yi mun dako. Ni kayan ku na wannan ƙasa ya ban sha'awa, shi ne ɗazu na je kasuwa din na saya. Amma kai baka da hankali, ka dube ni ne kama da mutum mai yin dako? Sadikan za ka yi wa rigima na ƙasar Indiya, kana rayuwa wannan hako.
Da Allah malam ya haƙuri, ai bai san ka ba, amma dai shi baya dako.
So ni ne baya kusa, da yau cin tuwon ka kan sai ya koma in ka sha wuya. Matsalar kwanan Najeriya kura ta yawa, kullum gane cikin takumi. Mutum wai in baya sa gilashi kankace kwabo idanun ka hau dundumi. Bare ma yankin arewacin Sahara kawai ƙasa sai kashin raƙumi. Ni na ƙoshi da wannan zama, rana ita yau nake so in koma gida can Indiya.
Da Allah malam ka taimake ni, ina son zuwa ƙasar Indiya ko ba ruwa. Domin na yaba tsarin su ne, ina son zuwa da sun fi mu a dan rayuwa.
To batun ƙauna ce ta zo da ni, inda kin aminta ya tafiya ba damuwa. Ɗazu ma sharo kan yake faɗa, na zo na daɗe a nan din na koma baki sai jiya. Ke sharara miki kariya yake, in kuma kin aminta kin hau da kalin majina. Ba ƙauye ne ma kina gani da ganin kunnuwan shi ya ƙoshi da cizon rina. Ke ki bar be wannan budiddigin mai katon waya da tumbin shi kamar dorina. Na san hasada ce yake miki, Allah ya hukunci zaki iso wajen ƙasa ita Indiya. Wallahi ina baki shawara kar ki biye wannan ki tsunduma kogi marar gada. Kin ga gobe da safe ƙarfe 7 ga jirgin Tamil Nadu nan har ƙofar gida. Ƙasa mai daɗin rayuwa sai kin yi shekara 5 kan ki ji ihun guda.
Gaskiya ni zan bi shi mun wuce, kawai so nake ka kai min saƙon nan gida. Ƙasar Indiya ni zan gano, a yau ji nake kamar an mun kyautan buhun zinariya.
Mai gida ne kamar na ce ya batun auren ka ne.
Babu fashi, kin gama gobe